بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addini musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na wannan rana, rana Asabar, a 9 ga watan 5, waton Jumada al'ula, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka, littafin fikihu, littafi na sanin hukunce-hukuncen addini, littafi mai daraja, babban littafin nan Nailul Autar min Asrar Muntaqal Akhbar ko fi sharhi Muntaqal Akhbar, da shekhin malamin nan al-Mujaddid al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, wanda yawa littafin a Muntaqal Akhbar sharhi, shi kuma na Al-Majd Abdussalam ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyya Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam. Kamar da kuka sani, mun fara karatu a babi na farko ko kuma littafi na farko, shine Kitabut Tahara, littafin tsarki. Ƙarƙashin littafin tsarki muka fara babi na ɗaya wanda ya shafi abin ruwa. Muka ji ruwa mai tsarki, nan muka shiga babi na farko ƙarƙashin wannan a littafi, shine babi wanda ke magana game da tsarkin ruwa na kogi da kuma wani shi. A bayan wannan kuma, bayan mun gama shi, sai muka shiga babi na biyu ƙarƙashin a Kitabu Tahara, shine littafi wanda ke magana tsarkin ruwa wanda an kai arwalla da shi. A satin da ya gabata mun ji hadisi, mun karanta hadisi biyu. Na farko hadisin Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗan Abdullah, wanda ya ba mu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi baya da lafiya. Hadisi na biyu shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sulhul Hudaybiyya, wanda riwayat Miswar bin Makhrama da Marwan ibn al-Hakam, muka ji abin da irin yadda sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da Quraishawa a lokacin suna mushrikai suka gani ya ba su mamaki, suka san cewa lallai idan suka taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to sahabban shi a shirye suke domin su kare jinin ma'aiki da mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mun ji duka fiqihun da yake ƙarƙashin wannan hadisi. Yau kuma za mu tashi hadisi na biyar a wannan babi na biyu na ƙarƙashin littafin Kitabut Tahara, shine hadisin Huzaifa bin al-Yaman. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laqiyahu wa huwa junubun fahada anhu فاغتسل ثم جاء فقال: كنت جنبا فقال: إن المسلم لا ينجس. رواه الجماعة إلا البخاري والترمذي، وروى الجماعة كلهم نحوه من حديث أبي هريرة. Wannan hadisin Sayyidina Huzaifa bin al-Yaman, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi. A lokacin da Annabi ya haɗu da shi yana da janaba. Mun san janaba tana iya faruwa dalilai da dama. Tana iya faruwa saboda dalili na saduwa da iyali ko dalili na mafarki. Mun gani duka wa'annan suna iya sa mutum ya shiga cikin yanayi na janaba. Shi janaba wani hukunci ne na ma'ana, ba wai ganin ake mutum gashi ga fili ba a ga yana cikin janaba. A'a, hukunci ne na ma'ana. In mutum yana cikin janaba baya da tsarki, baya yin sallah, kun gani, baya ɗauka Alƙur'ani, sai ya je ya yi wankan janaba ya zo ya zama yana da tsarki, sannan duk abin da ya halatta wanda bai halatta ba a can da yanzu ya halatta gare shi. To ya ce Annabi ya haɗu da shi yana janaba, yana tsinkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fahada anhu, sai ya bauɗe. Jama'a, mun san bauɗewa ko? Yana tsinka Annabi kamar kawa mutum laifi ko yana bin ka bashi ko wani abu, baka son ku haɗu, baka son ku yi ido biyu da shi. Yana ganin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga nesa, fahada anhu, sai ya bauɗe ma Annabi, ya kauce. Sai ya tafi, faktasala, ya je ya yi wanka, summa ja'a, sannan ya dawo ya isko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, ya ce, ya Rasulullah, ganin da kai na bauɗe na tsinke ka amma ban zo mun ka gaisa ba, ba komai ba ne, kuntu junuban ya Rasulullah. In ina da janaba ne, ni kuma ba ni son in haɗu da kai ya Rasulullah alhali ina cikin wannan yanayi na janaba, saboda mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Janaba ma, kun gani? Faƙala, sai Annabi ya ce mashi sallallahu alaihi wasallam, innal muslima, ka sani yadda al'amari yake, musulmi la yanjusu, baya zama najasa ko da yana ɗauke da wannan. Kun gane? To musulmi shi ba najasa ba ne, ma'ana a ƙyamace shi, kamar irin yadda Yahudawa da Nasara suke yi. In mace tana a cikin jinin haila, ba ko abu ta riƙa ga hannu ba a karɓar shi, ba a zama da ita, mijinta bai zama ɗaki ɗaya da ita. Kun gane? Kamar da Sayyidatina Aisha wata rana tana cikin hali na rashin tsarki na haila, sai Annabi aika ta ta ɗauko wani abu a cikin masallaci, sai ta ce mashi, ya Rasulullah, ina fa da jinsa. Sai ya ce, ai wannan haila ɗin ba ga hannunki take ba. Ma'ana mutum in yana da janaba wani hukunci ne na ma'ana wanda baya sallah, baya ɗawafi, baya ɗauka Alƙur'ani. Amma apart from wannan, shi za a iya mu'amala da shi, duk da cewa mun san cewa idan mutum yana da janaba ba a son ya zo ya zauna. Kana samun abin nan ko kwanta mutum ya yi bacci ya kwana da janaba ba a so, saboda ko da yaushe ana son mutum ya zama yana cikin tsarki. Mala'ikun rahama za su kusanto da mutum, sannan in ba da janaba za su nisance shi, in yana da janaba, sorry. Bayan wannan, a yiwuwar shaiɗanun aljannu su kusanto da mutum ya fi sauƙi lokacin da yake cikin janaba, dan bai da tsarki. Don haka ba a son mutum ya daɗe a cikin janaba. Dan shi ne wasu malamai sun ma karhanta cin abinci, mutum ya ci abinci yana da janaba. Wannan ba komai ba ne mutum ya zauna cikin janaba har wani lokaci. Amma in ɗan lokaci ne ko wani uzuri, kila uzuri na mace ita, kun ga in tana cikin haila babu yadda za ta yi, sai jinin haila ya ɗauke mata. Ko mutum ne ya shiga janaba ba tare da son shi ba, kila ya yi mafarki babu ruwa, sai ya je ya samu ruwa ya zo ya yi abin nan, kun ga wannan wani abu ne. Amma mutum ya san baya da ruwa, Ko ga ruwa bai iya taɓa ruwan zafi ya je ya sadu da iyalin shi, kamar da mai Ahalari ke faɗa. Kun gane ko? Yake cewa duk wanda bai da iko da taɓa ruwa, ruwan zafi, baya halatta ya zo ma iyalin shi hatta yu'iddal ala, har sai yayi tattalin abin aza ruwan zafi, shine ala nan. Ka san baka iya ga ana sanyi ka ɗauki ruwan zafi ka je ka sadu da iyalinka while baka iya taɓa ruwan sanyi, sai dai wannan in kana da hita na aza ruwan sanyi sannan to bismillah. To nan annabi ya ga mai wannan addini ba na irin Yahudawa ba ne ko abin nan Nasara, ma wannan hukunci ne na ma'ana. To wannan hadisin rawahul jama'a, ya ka ce nan jama'a dukkan waɗannan malaman hadisai masu a asiha'u sitta tare da kuma Imamu Ahmad, dukkan su su ne yaka nuhi nan jama'a, shine Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nisa'i, Tirmizi, dawa Ibn Majah. In ka hada da na bakwai sai a Musnad Imam Ahmad. To nan su yake ne dukkan su sun rawaito wannan hadisi, sai ce illa al-Bukhari wa Tirmidhi. Sai Bukhari da Tirmidhi su ne kawai ba su rawaito shi ba. Don haka cikin waɗannan guda jama'a, waɗannan littafan guda bakwai, littafi biyu ne kawai bai zo cikin su ba. Don haka littafi biyar ya zo. Don haka Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 372. Imamu Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 230. Imamu Ibn Majah ya rawaito shi hadisi na 535. Imamu Nasa'i ya rawaito shi hadisi na 267. Imamu Ahmad ya rawaito shi wuri biyu, hadisi na 22,753 da kuma hadisi na 22,907. Mun gani nan da ya ce rawahul Bukhari, a can bai rawaito shi ba. Nan ma akwai riwaya da Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi na 285. Haka Imam Muslim ya rawaito shi ba so ɗaya ba bayan wancan 371, da Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i duka sun rawaito wannan, kai da yawa ma. Don haka wannan hadisi shubhu mutawatir ne. Yace warawal jama'a kulluhum. Ta wancan hadisin na wannan na ruwayar Huzaifa ita ce malaman hadisai guda biyar suka rawaito, amma hadisin da dukkan su wannan littafan guda bakwai sun rawaito shine ya ce warawal jama'atu kulluhum nahwahu. Malaman hadisan nan guda bakwai sun rawaito kwatankwacin wannan hadisi, sai dai ba daga Huzaifa, min hadisi Abu Huraira, daga hadisin Sayyidina Abi Huraira. Ya hadisi Abu Sayyidina Huraira yake? Mu je cikin sharhi mu gan shi. Shine hadisu Abi Huraira al-mushar ilaihi lahu alfazun. Mala ya ce hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda mala ya ambata can cikin matani yana da lafuzza da dama, wato ya zo da lafuzza daban-daban. Min ha, daga cikin wannan lafuzzan, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, laqiyahu, ya haɗu da shi fi ba'd turuqil Madina, ɗaya daga cikin hanyoyin Madina annabi ya haɗu da Sayyidina Abu Huraira, wa huwa junubun, alhali yana da janaba, fan khanasa minhu. Mun gane ko? Sai ya kauce. In khinas shine ka jawo baya, mutum bai ganin ka, ka abin nan. Kun gane ko? Ine ma'ana ɗan khinas. Fa zahaba, sai sayyidina Abubakar ya ruga ya tafi, faktasala, ya je yayi wanka. Mun gane ko? Ya ruga da gudu, wato yayi sauri. Faktasala, ya je yayi wanka. Thumma jaa, sannan ya dawo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu, ya ce ma annabi, fa qala lahu, sai annabi ya ce mai: "Aina kunta ya Aba Huraira? Ina ka tafi ya Abu Huraira?" Qala, ya ce: "Kuntu junuba ya Rasulullah, janaba ce nake da ita. Fakarhitu, niki, an ujalisaka, in zauna da kai, wa ana gai wal ana ala ghairi tahara, alhali bani da tsarki." Allahu akbar. Kun ga ko ba ruwaya ɗaya bace, exactly irin wancan hadisin ne, irin hadisin Huzaifa. Shi kan wannan hadisai da Bukhari da Muslim da Imam Tirmizi Da Nisa'i da Imam Ahmad duk sun rawaito wannan riwaya ta Abu Huraira. To nan malam zai ci gaba da bayani, ya ce faqala, ya ce subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Annabi ya faɗi wannan, ya ce ya subhanallah. Kun ga wannan ya nuna mana tarbiyya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan abu ya baka mamaki ko mutum ya fahimci abu ba daidai ba, ka ce ya subhanallah. Ana son ko da yaushe kalma ta ƙwarai ta kasance ga bakinka. Kun ga wani wanda bai abin ga zai ce osh, ko ya ce ya faɗi wata kalma, kun gane ko? Amma mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce? Ya ce subhanallah. Dan shi ne malam ya ce, malamai suke cewa ana son mutum bakinka ya kasance ko da yaushe kalmar ƙwarai ke fitowa. Saboda idan aka yi daidai da ajali, ka cika da kalmar ƙwarai. Hatsari ne ko wani abu, kana gan wani abu kace subhanallah, ka cika da kalmar ƙwarai. Amma ina daɗi mutum wani bala'i ya same shi ya yi zagi ko ya yi la'ana ya cika da ita. Kuma mutum abin da ya mutu akan shi, akan shi za a tada shi. Kun gani? Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ce wala yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Ko da yaushe kana zikirin Ubangiji, duk abin da ya samu ya zama akwai wata kalma. To na annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji. Innal mu'mina, ayyada al'amari yake, mu'mini la yanjus, baya zama najasa. Qauluhu da ya ce can wa huwa junubun, da sayyidina Abu Huraira da kuma Huzaifa ya ce junubun, ya ani nafsahu, yana nufin kanshi, karan kanshi yana da janaba. Wa fi riwayati Abi Dawud, daga wata riwaya ta Abu Dawuda, cewa wa ana junubun, ya kawo kalmar wa ana. Nan kalma ce ya kawo abin ga zamiri munfasil. Kun gane ko? Sai ya kawo wannan sifa, wannan an ce dan ta'akidi. Wa ana junubun, ni ɗin nan, mun gane ko? Ina da janaba ne ya Rasulullah. Wa hadhihi al-lafza, mala ya ce wannan lafazi taqaw ala al-wahidi al-mudhakkar wal muannas wal isnaini wal jam' bi lafzin wahid. Ga larabci kana da mutum ɗaya, da mutum biyu, da jam'i, da mace da namiji, duka wannan kalmar za su yi amfani da ita. Wa ana junubun, kai ɗaya. Wa nahanu junubun, mutku biyu. Wa nahanu wa huma junubani, ana faɗin haka. Kun gane ko? Amma ana cewa junubun, ya ce duka ana amfani da ita da muzakkar. Kun san ga abin nan na larabci kashi uku ne. Na ɗaya mufradi, sai musanna, sai aljam. To duk waɗannan kowa yana iya cewa junubun. Kun gane? Zai kawo hujja akan wannan. Qala Allah ta'ala, Allah mai sarki ya ce fil jam'i, wajen da jam'i ake nufi kuma an kai amfani da kalmar junub. Wa in kuntum junuban, ce Allah da ya ce in kuna masu janaba fatahharu. Kun gane ana magana jam'i ko? Ba mutum guda ba. Wa qala ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mata annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ta ce inni kuntu junuban. Kun gani mace na iya faɗa ita dai. Kun ga kawai hujja, ai ina da janaba. Wa qad yuqalu, ana iya cewa kuma junubani, mutum biyu su ce, a ce wa huma junubani, suna da abin nan janaba su biyu, wa junubuna wa ajnabun, duka ana cewa. Kun gane ko jama'a ko? Qauluhu fahada anhu, can da sayyidina Huzaifa ya ce da na ga annabi sai na kauce, ai mala ya kauce wa adala. Kun gane ko? Ya bauɗe ma annabi sallallahu alaihi wasallam don kada annabi ya gane shi yana da janaba. Qauluhu can da ya ce la yanjusu, fihi lugatani, akwai yare biyu na larabci duka ana faɗa. Kun san ko ga kowane yare sa lafazi ga wasali ya bambanta, kowa da yake cewa. Mun sha ba da misali da 20 da 20. In dai Hausa kake magana duka kana ce naira 20, kana ce naira 20. Ga larabci ne zaka ce sai sukan 20 da ƙasar al'ain. Kun gane ko? To nan ga larabci akwai luga biyu. In ya ce akwai luga biyu, akwai dialect biyu, dammul jimi wa fatahiha. Ana iya cewa la yanjusu, ana iya cewa la yanjasu. Kun gane? Duk wanda kace yayi daidai. Wa fi madihi, haka nan ga fi'ili madi, past tense ɗin shi, aida ana iya akwai lugatani, ko ka ce najisun wa najisun, bi kasaril jimi shine najisun. Kun gane ko? Wa dammiha ka ce najusun.
Faman kasaraha fil madi, duk wanda yawa wannan kalma kasara ga madi ya ce najisun, to fatahaha fil mudari. Kun ji yadda abin yake? In dai ga madi kace najisun, to ga mudari'i sai ka ce yanjusu. Wa man dammaha fil madi, wanda yayi damma ta ga madi ya ce najisun, kun gane ko? Dammaha fil mudari, sorry, faman kasaraha fil madi, wanda yayi kasara ta ga madi ya ce najisun, wanda yayi kasara ya ce najisun, to ga mudari zai ce fataha, yanjasu. Wa man dammaha fil madi, wanda yayi damma ta ga madi, dammaha fil mudari aidan, sai ya ce yanjusu, abin nan najasun wa yanjusu. Mun gane ko? Shine mudari'i da madi duka najasa yanjusu. Mun gane ko? Najisun. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa hadha qiyasun muttarid, wannan qiyasi ne wanda haka yake ga lugha. In kai, akwai kalmomi da yawa, in kai wa abin nan nasu madin su kasara, to mudari'in su fataha za ka yi mashi. In kai ma abin nan madin su damma, to ko ga mudari'i damma za ka yi. Wannan shine qiyasi. In ka ce qiyasi, ma'auni da ake amfani da shi, kuma duk haka suke tafiya. Ga kowane yare akwai irin wannan, jama'a. Kun gane ko? A yanzu idan ka ce ya tafi, yana tafiya, tafiya. Mun gane ko? Ya karanta, yana karantawa, karatu. In ka duba duk wannan ma'auni yana tafiya daidai. To irin wannan ma'aunin da ake ganewa, ta nan za a gane in mutum ya yi kuskure wajen language, sai a ɗauko sauran kalmomin yare sai a aza su akan wannan ma'aunin. In ba su hau ba, sai a ce lalle wannan kuskure ne, dan ba haka ake cewa ba. Ko malam Bahaushe ko malam Balarabe bai da wannan ma'aunin. Akwai wani ma'auni na magana da ka ji shi ka san ba wannan yare ba ne. Balarabe zai ce ma wannan ma'auni babu shi ga Larabci. Kun gane ko? Ya haka. To nan ya ce haka yake inda ahlul lugha, wajen malaman, illa ahrufan mustasna min al-kasri, sai wasu harufa inda an ka togace daga kasara. Wannan in muka tsaya faɗin za mu shiga cikin al'amarin language wanda ba shine manufan mu ba. Qauluhu, da can annabi ya ce innal muslima, musulmi, tamassaka bi mafhumihi ba'd ahli zahir. Ahli zahir, mutanen zahiriya sun yi riko da wannan. Jama'a, mi suka yi riko da shi? Na cewa da annabi, ku kula da wannan jama'a, annabi ya ce innal muslima la yanjus. To ahli zahir akwai abin da ake ce ma mafhumul mukhalafa. Annabi ya ce al muslimu la yanjusu. Meye opposite, other way round nashi? Kafiri yana yi. Dan inda ba ana nihin kafiri yana yi ba, babu maqasudi na a ce al muslim, sai dai annabi ya ce al insanu la yanjusu. To don haka ahlul zahir suka ɗauki mafhumul mukhalafa. Akwai mafhum har kusan mafhumin guda 10. Mun gane ko? Wannan mafhumat ɗin har kusan guda 10 ne: mafhumul adad, mafhumul sifa, mafhumul mukhalafa. Kun gane ko? Ehen, ga sunan dai. To wannan mafhumul mukhalafa, su ahlul zahir, mazhaba ta zahiriya ta Imam Abu Dawud az-Zahiri, wadda Ibn Hazm az-Zahiri yake bi, suka ce wannan mafhumul mukhalafa ne. Don haka kenan annabi ya nuna cewa shi mumi wanda ba musulmi ba najasa ne. Wa hakahu fil bahri, haka mai littafin al-Bahr ya ruwaito wannan, shine Baharu Zakhar, wanda mazhaba ce ta Zaidiyya. Kun gane ko? Ana ce ma littafin al-Bahr Zakhar li mazahib ulama al-amsar. Littafin Zaidiyya ne na Ahmad ibn Qasim al-Anasi as-San'ani. Mutanen abin nan, littafi ne babba na fiqh wajen su. To dama na mun ga muku zai kama kawo mazhabar Zaidiyya. Kuma mazhabar Zaidiyya ita ce mazhaba wadda ita ce tafi kusa da mazhabar Ahlus Sunna. Shine kuka gani ya kuma shi ba muqallidi ba ne, ba taqalidi.
Kun gane ko jama'a? Shi Imam Shaukani shine za ga manyan manyan malamai sun karanta da littafi irin su Sheikh Al-Fullata da Sheikh Usaimin, ga sunan malamai na Ahlus Sunna. Yace nan wa hakahu, shi ma Ibn al-Qasim ya hakayanto ne fi Bahar az-Zakhar, fil Bahr. Yace al-Bahr yana nuhin littafin al-Bahr az-Zakhar lima zahabi abin al-Amsar. عن الهادي والقاسم والناصر ومالك فقالوا إن الكافر نجس عين. Kafiri najasa shi ta ainihi ce. Kun gane ko? Waton karan kan shi, shi kafiri najasa ne. Wa qawu zalika, suka ƙarfafa maganar su bi qaulihi ta'ala, da faɗan madaukakin sarki inda Allah ke cewa innamal mushrikuna najis. Wasu suna da hujja. Me hujjar su ta farko? Shine wannan hadisin da Annabi ya gaya ma Sayyidina Huzaifa da Sayyidina Abu Huraira cewa ai musulmi baya najasa. Sai a nan mazahib na Zahiriya da Zaidiya suka tafi akan cewa mafhumul mukhalafa, in dai musulmi baya zama najasa, mafhumul mukhalafa shi kuma kafiri najasa ne. Amma wannan mafhumul mukhalafa ba ko ina take aiki ba. Kun gane ko? Yanzu ana amfani da ita wani lokaci, musamman wajen amfani da ruwa da kawar jirwai ake cewa. Yanzu idan ka zo kuna magana da mutum, ka kuna faɗa da shi, sai ka ce mashi ai ni kowa ya san ubana. Kun gane? Mafhumul mukhalafa shi bai da uba. Kun gane? To wani lokaci ba ko ina take aiki ba, dan ba koyo kai ka faɗi magana ba kana nufin akasinta. Kun gane ko? Yanzu in ka zo ka ce a misali wane yana da ilimi, kun gane ko? Shin yana nufin cewa wanda baka ambata ba baya da ilimi? Kun ga babu mafhumul mukhalafa nan. Kun gane? Wane yana da ilimi. Don haka akwai inda take amfani sai an zama with cautious, dan mafhumul mukhalafa ba nassi ne ba, ba dilala bace. Dilala ce sai dai ba tsayayya ba wajen usul fiqi. To nan shine na hukuncin su na farko. Na biyu da Allah ya ce najisun, to wa ajaba an zalikal jumhuru. Jumhur na malamai su ne wa'anni duk wannan mazhabobin guda huɗu: mazhabul Hanafiyya, mazhabul Malikiyya, mazhabul Shafi'iyya, mazhab Imam Ahmad. Dukkan su sun tafi akan cewa bi annal murada minhu, nan da anka ce innal mushrikuna najis, abin da ake nufi nan annal muslima tahiral a'da'i, musulmi abin nan gaɓuɓuwan shi da yake a galla ko da yaushe suna da tsarki, li itiyadihi mujanabatin najasa, saboda ya al'adanci nisanta ko da yaushe ya al'adanci nisanta najasa. Bi khilafil mushrik, sabanin mushriki, li adami tahaffuzihi anin najasa, saboda shi mushriki baya kula ko da yaushe da najasa, ko fitsari yayi ya kawai zai karkade alƙalamin shi kawai ya wuce, in abin nan ya zuban mishi da hannu bai damu, shi dai kawai wani ma haka suka su goge ko. To kaga shi abin nan shi ake nihi, shi ba najisa ba ne. Don haka nan jumhur suka ta akan cewa najasatul aini ake nihi, ainihi na jikin mutum din. Wa anil aya, me suka ba da hujja akan aya wannan game da hadisi suka nihi bi annal murada, abin da ake nihi da na aya da Allah ce innamal mushrikuna najisun, annahum najisun fil i'tiqadi, najasa ta aqida. Kun gane? Duk abin da ba abin nan ba, najasar su ta aqida shi ake nihin, ba wai najasar su ta jiki ba. Wal istiqdari, da kuma nuna kyama gare su, saboda wannan iyakat abin nan najasa ya zama mutum bai cike a abin nan na addinin musulunci, kamar da ya faru ga ƴar Sayyidina Umar lokacin da ta zo ta neme ya neme ya bata wani abin nan na Alqur'ani, ta ce ba, tana hatsoraci, tana tsoron shi, amma ya nemi, ku duba ƙarfi na imani waje ƴar uwar Sayyidina Umar da ya zo shigo gidanta, ya ce ta bashi littafin ya gani, ta ce ba ta bashi. Ya ce saboda mi? Ta ce saboda kai a mushriki kake, najasa kake.
Don haka nan ba ana nihin najasa ta jiki ba, za ku ga hujjoji, sauran hujjoji. Najasa ta aƙida. Wa hujjatuhum, hujjar malamai jumhur, ala sihhati hadha at-ta'wil, akan ingancin wannan fassara ta cewa najasa ta aƙida aka nufi. Anna Allah, cewa Allah abaha nisa ahlil kitabi. Allah na farko, hujja ta farko, Allah ya halatta matan Ahlul kitabi. Allah ce: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna." An halatta muminai su auri mata mushrikai. Kun ga ko inda najasa ce ta ainihi, Allah bai halatta musulmi ya auri najasa. Kun gane jama'a? Don haka najasa su ba ga jikinsu take ba, najasa ce ta ma'ana. Kamar da kai ma in baka da tsarki kace kana da janaba, ba wai ganin na janaba ake yi ba, ba in wani ya zo ya ɗosanu ga jikinka ba sai ya je ya yi wanka. Inda janaba ce wadda ake nuhi ko najasa ne, in lalle kafiri najasa ne, to duk wanda ya zo yanzu idan kuka je cikin layi queue na banki ko na abu ko ka ɗosani, to in ka dawo gida sai ka yi wanka, dan ka ɗosani, kamar ka ɗosani da kashi ne. Kun ga ba shi ake nufi ba. Kun gane magana ɗin? To don haka na farko, dalili na farko da jumhur na malamai suka kawo, suka ce Ahlul kitabi an halatta musulmi su aure ta, su aure su. Wa ma'alumun, sananne ne, anna araqahunna, guminsu, zufa, la yaslamu minhu man yudaji'uhunna, ba no matter how guminsu wanda zai yake kwanciya da su su ne mazan su musulmi wanda aka ce su aure su, ko da yoshi za su riƙa gogegeniya. Inda ko najasa ne, da kun ga da za a ce duk wanda yake da abin nan na biyu, kun gane ko, duk wanda ya auri abin nan mushrika, in yayi gogegeniya da ita abin nan, ko da bai sadu da ita ba, ya je yayi wanka. Wa ma'a zalika, duk da haka malai ce fala yajibu min al-ghusli in ghusl kitabiyya illa misl ma yajibu alaihi min ghusl muslima. Ku duba wannan hujja mai ƙarfi. Kamar yadda in ka sadu da iyalinka musulma, mun gane ko, idzal taqal hitani faqad wajaba al-ghusl, haka annabi ya ce ko. To ita ma wadda take mushrika, idan ka sadu da ita, wannan wankan kawai irin shi ne za ka yi na musulma. Bayan shi babu wani wanka wanda za a ce yanzu wanda ya auri mushrika yana da bambanci, shi ko ya sadu da ita ko bai sadu da ita, as far as jikinsu ya haɗu, sai ya yi wanka. To wannan shi ke nuna maka ainihin ba najasa ake nuhi ba, innamal mushrikuna najis, ba najasa ta jiki ake nuhi ba, najasa ta aƙida. Kun gane? To kun ji hujja yanzu, hujja nawa muke da ita ta jumhur? Eh? Biyu. Biyu ko uku? Biyu ko? Ta ɗai, ina son mu tattauna. Ta ɗai? Eh? Ta ɗai? A'a, jumhur, su wane jumhur a nan? Dukkan mazhabobin nan guda huɗu. Suka ce hujjar mu na farko, Allah ya ce musulmi ya auri Ahlul kitabi. Ahlul kitabi kuma mushrikai ne. Eh? To inda najasa ne, Allah bai halatta a auri najasa. Na biyu, ba a hikayanto ba cewa an samu inda idan mutum ya yi gogeniya da kafiri, wa bil akhas matan mutum ta gidan shi, in ya auri kitabiya ya je yi wanka. Babu inda aka ga haka. Kun ji hujja ta biyu ko? To yanzu kafin mu zo mu tattauna, mu je mu ji hujjar su kuma waɗannan waɗanda suke cewa kafiri najasa ce, ba wai najasa ta aƙida ba, a'a, najasa ce ta mi, ta jikin shi, ta ainihin shi, ainihin karan kanshi, zatin shi. Kun gane ko? Jikin shi najasa ne. To shine malam cewa min jumlati mastadalla bihil qa'iluna, daga cikin jumla abin da waɗanda suke cewa alƙa'iluna bi najasatil kafir, wanda suka tai akan najasar kafiri, Daga cikin tarsashen hujjojin abin da suke badawa shine hadisu inzalihi sallallahu alaihi wasallam wafdi saqifin almasjid. Shine kissar da aka rawaito lokacin da ahlu Saqif suka zo, annabi ya saukar da su masallaci. Ina hujja take? Ga ta nan. Wata qariruhu, da tabbata ce li qaulis sahaba, lokacin da sahabbai suka ce qaumun anjasun, ya rasulullah, zaka saukar da su masallaci, mutane ne masu najasa. Lamma ra'auhu, lokacin da su sahabbai suka ga annabi anzalahum, ya saukar da su wabdu Saqif nan. Kun ji wannan? Wa qauluhu, da fadar, kun ji hujjar su ta dai, lokacin da wabdu Saqif annabi ya saukar da su masallaci, suka ce ya rasulullah, ka saukar da su masallaci kuma mutane ne masu najasa. Na biyu, wa qauluhu, da faɗa annabi li Abi Sa'alaba lamma qala lahu, lokacin da Abu Sa'alaba ya ce ma annabi, ya rasulullah, ma'aikin Allah, inna bi ardi qaumin ahlil kitabi, muna ƙasar kafirai ya rasulullah, mutane ahlil kitabi, afana akulu fi aniyatihim, ya rasulullah, za mu riƙa ci daga cikin abincin kayan abincin su, cikin kwanukan su? Qala, annabi ya ce in wajadtum ghayraha, in dai har kun samu wasu kwanuka na abinci, wasu containers, fala ta'kulu fiha, kada ku ci cikin wannan. Wa in lam tajidu, in ba ku samu ba, fagsuluha, ku wanke su, wa kulu fiha, sannan ku ci ciki. Kun gane ko? Malai ce wa sai a tifi babu aniyatul kuffar. Wannan hadisin da tattaunawa mai faɗi akan shi zai zo idan muka je, Allah ja kwanan mu, muka je wajen a babi wanda ke magana akan kwanukan kafirai. To yanzu hujja nawa suka kawo? Kusa wannan littafi sai an tsaya an tattauna. Hujja nawa suka kawo wanda suka tayi akan cewa su ma hujja biyu. Na farko, annabi ya saukar da wafdu Saqif a masallaci. Kafirai suka ce ya rasulullah, ka saukar da su masallaci ko mutane ne masu najasa. Na biyu, annabi ya ce ma Abi Salaba da ya tambaye shi cewa muna zama garin Ahlul kitabi, ya rasulullah, ya za mu yi da abin gansu, kwanukan cin abincinsu? Annabi ya ce in kun samu wani ku ci, in ba ku samu ba ku wanke wannan ku ci. Kun ji hujjar su ko? Ta kwanuka da kuma wannan da aka saukar. To mu tafi. Wa ajabal jumhur. Jumhur na malamai su ne a nan? Mazhabobi guda huɗu, banda Zahiriya, banda Zaidiya. Kun gane ko? Suka karɓa an hadisi inzali wabdu Saqif, ga hadisin da annabi ya saukar da su wannan wafdu, jama'a aggai bana kasa aggai ko jama'a na Saqif da suka zo waje annabi, sai suka ce bi annahu hujjatan alaihim la lahum, ai hujja ce against you ma. Kun kawo hadisi ba ku matsa kun ka fahimce shi ba, ai wannan mu ya kamata mu kawo muku hujja akan shi ba ku ya kamata ku kawo mana hujja akan shi ba. Ta yaya? Li'anna qawlu, dan abin da annabi ya faɗa musu, sun kace ya rasulullah, ka saukar da waɗannan mutane masu najasa ne. Sai annabi ya ce laysa alal ardi min anjasin, wannan ƙasar da kuka gani babu wata najasa a kanta. Don haka ba su najasantar da zaman su a masallaci, ba su najasantar da ƙasar masallaci ba. Kun san masallaci annabi ƙasa ne. Alqaumu shay'un, mutane wani abu ne ita waccan najasa, inna ma anjasul qaumi ala anfusihim. Kun gani? Najasan mutane akan karan kansu take, ba akan jikinsu ba. Ai najasa ce ta rayuwarsu, ta karan kansu, tana tattare da su, ba wai a jikinsu take ba, ba wai duk inda sun ka zauna ba. Kamar da ka san misali kashi, ai najasa ce gaba ɗai ka abin nan, duk inda kashi ya sauka najasa ne. To ba kamar haka suke ba. Ba da ƙaulin sahaba, bayan sahabai sun ce qaumun anjasun, mutane ne masu najasa, sarihun fi nafi najasatil hissiya. Wannan bayyane yake, annabi ya kore najasa, physical najasa wadda ake gani, allati hiya mahallun niza, wadda ita ce muke magana yanzu. Ai mu maganan me muke yi? Maganan najasa kafirai physically, ba ta ma'ana ba. Ta ma'ana ita ce ta zaman su kafirai, najasa ta aƙida. Kun gane ko jama'a ko? Kamar da kai ma najasa ka yanzu kana da janaba, kana iya zama nan, duk da cewa ba a son haka. A Yanzu idan ka yi mafarki a masallaci ka kwanta, ya halatta a kwanta masallaci ko bai halatta ba? Eh, ya halatta. To in ka kwanta masallaci kai mafarki, dole lalle lalle lokacin nan ƙarfe 3 ne na dare, sai ka fita, ka bari sai asuba ta yi ka hita ka abin nan. Kun gane ko? Don haka ashe najasa ba ga jikin ta ma'ana ce. Wa dalilu, dalilin ala anna al murada najasatul i'tiqad wal istiqzari, cewa nan da ake nihi da magana ta najasa ta aqida da ta ƙazanta. Wa an hadisi Abi Sa'alaba, an sa hadisi Abu Sa'alaba wanda sun ka kawo hujjar su ta biyu, bi anna al-amra bi ghasli aniya laysa litalawwithaha bi rutubatihim, ba wai dan ta ɓaci saboda abincin da ake ci ba, ruwa ruwa abincin su, kamar abinci wanda yake da ruwa, kamar miya, kamar duk abin da dai ya zama ɗanye, ba ana nihin wai saboda balli tabkhihimul khinzira wa shurbihimul khamra fiha, saboda ga al'ada an san suna dafa alade wanda quite alright najasa ne. Mun gane ko? Da shan giya ko ta najasa ce. Ya dullu ala zalika, wannan ba fahimta ce suka yi ba, a'a, akwai shi ƙarar a nasi. Abin da ke nuna wannan, ma inda Ahmad wa Abi Dawud min hadisi Abi Salaba aidan. Wannan hadisi ya zo wajen Imam Ahmad da Abu Dawud, da hadisin shi dai Abu Sa'alaba din can wanda ya tambayi Annabi bilafzi inna ardana arda ahli kitabi, yadda lafazin ya zo wajen riwaya Imam Ahmad da Abu Dawud, ya ce ya Rasulullah, ƙasar da muke ƙasar ahli kitabi ce, wa innahum ya'kuluna lahamul khinziri. Kun ga wannan ba haka kawai wata abin nan ba, sai da ya faɗa ma Annabi abin da ya nuhi, suna cin naman alade, wa yashrabuna al-khamra, suna shan giya. Fa kaifa nasna'u bi aniyatihim wa qudurihim? Ya Rasulullah, ya zamu yi amfani da kwanukan abincinsu, akushinsu, wa qudurihim, da tukanen da suke dafa abinci? Malai ce sai a ce wannan ko shi zai zo a gaba insha Allah. Don haka kun ji yadda jumhur suka ba su ansa ko? Magana wafdu Saqif, Annabi ya ba su ansa, ya ce ai najasa su ba ga ƙasa take ba, ga kansu take. Magana aniyatu abin nan, mun ji riwaya Abu Ahmad, Imam Ahmad da Abu Dawud, wadda shi Abu Sa'alaba abin da ya ce ma Annabi, muna ƙasar da akwai kafirai, suna cin nama alade, suna shan giya. To don haka saboda wannan, wanda kowa ya san wa'annan najasa ne, aka ce to ku wanke, saboda yana yi waƙi da wa'annan sun sha giya ko su abinci suka zo suka yi amfani da su, tunda ba su rarraba, tunda su komi halal ne wajen su. Kun gane ko jama'a ko? Don shi ne wannan a bitali wannan zai fahimtar da mu kada ka ce ƙasar arna ka ce a kai baka cin naman kaza ko me, ko baka bushmeat. Kun gane? A kai dai a baka naman rago, kuma duk wuri ɗaya suke dafa su fa. A ce wani ya zo abin nan, aka abin nan nashi, shi bai cin naman jaki ko naman alade ko mi. To duk cikin irin katon bahon nan ne kan wuta yana abin nan, da an ɗogo sai a ce, sai ce naman mi ne, sai a ce mashi naman kaza. Aka kawo da na abin nan, yake da suna na doki ne ko na jaki, aka ce na mine, ya ce abin nan, to bai san sunan da suke wa jaki ba, don shi ba abin nan ba, sai suka haɗa mai aka. To kai wannan shi aka ce an ƙi cin biri an ci dila. A to ka ce baka cin naman alade, amma duk wuri guda an ka abin nan nasu. Don haka abin da ya abin nan kawai kada ka ci, dan ya riga ya yi talawusi ya koma wannan. Kun gane ko? Inhin kada ko ka ci duk inda ake dafa wannan, ka guje shi. In ma wani abu ne ka samu abin nan. Don haka irin wanda suke zuwa irin wannan ƙasashen sai a kula da abubuwan da ake ci. Kun gane ko?
Wasu abubuwa da ake abin nan, duka abubuwa ne masu dagi da dai abubuwa ga sunan mushe ne wanda da abubuwa. Allah ya sa mu dace. To don haka jama'a, kun ji hujjoji ko? Mun ji hujja ta jumhur ta cewa abin nan. To jama'a, kafin mu tafi gaba, cikin wannan hujjojin ya kuke gani, hujja wa tafi ƙarfi, da 'yan zahiriya da zaidiya da hujja ta su Imamu Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Imamu Ahmad? Eh, jumhur. Kun tabbatar da haka, babu mai mu'arada? Eh, to yanzu gashi malam zai ƙara, muna da lokaci, zai ƙara hujja ansa. Dan in malam zo, wannan shine idan ya zo shine amfanin babban malami, idan ya zo wajen hujja sai ya dandake wannan hujja ɗin wadda baka sake ma tunanin, baya barin wani abu cikin kwanyarka wanda zai bar ma tunanin wani abu. To shine ne ya ce wa min ajwibatil jumhur anil aya, har wa yau cikin ansar da malamai majority suka bada na innamal mushrikuna najisun, shine wa mafhumu hadisil babi, da abinda an ka fahimta da wannan babi, mafhum nashi, bi anna dhalika tanfirun anil kuffari wa ihanatun lahum, shine domin a nuna kyama daga kafirai da kuma walakanci ga abin nan nasu, dan ma kada kai ya zamo a sannu sannu har baka kyama kafirai, ya zama duka ɗai. Amma in aka nuna ma wannan bariya akwai ta, to dole ya zama ka zama kana da abin nan ga kafirai. Yanzu idan ka duba mahi yawa yaranmu, irin ko birnanci ne ko zamananci ne, su ba su ɗauki kafirci da wani abin nan ba, saboda ko da an ka tashi nani ɗinsu, malamansu, mina ne, duk abin nan ba, duk ba musulmi ba ne. Don haka ba su jin wannan kyama na wannan abin. A kawai kai ka tafi, ba wani abu, eh, kirista ne, ma'ana ɗan PDP ne ko ɗan APC ne. Kun gane, kamar da ka san in mutum yana ɗan APC kana ɗan PDP, in dai ka san kanka babu ruwanka da jam'iyya ce, ra'ayin kan shi ne, ba wani abin. To kamar haka irin duk wanda tashi wannan environment haka yake ji, kamar PDP da APC haka ɗauki musulunci da kafirci, ba wai wani abin kyama ba ne. Ko ba haka ba? Ko yanzu za ka ce in kai kana ɗan APC kaga ɗan PDP ka ce ba ka ma zama da shi, sai dai ba ƙauye kake. Kun gane ko? Na'am, mu tafi. Wa hadha wa in kana majazan, duk da cewa wannan bai hito ƙarara ba, majazi ne ba ga haƙiƙa, faqari na tuhuma sabata fi sahihaini, abin da ke nuna wannan abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, min annahu sallallahu alaihi wasallam, ga hujjoji nan, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda min mazadatin mushrika. An kawo mai salka, mun san salka ta matar da take mushrika, yayi amfani da ita. Salka shine a jakka wadda aka yi da fatar dabba. In ka zo ƙauye, ko kwanan baya da na je Nijar na ganta a can cikin ƙauye, cikin daji. Kuma ko sai irin wannan salkar sanyi gare, sanyi take fa. In an ka ɗobo ma ruwan salka, in ka je da suke komai zafi bai abin nan, wani fridge ne, wata mai suna abin nan da ake kula ake ce mata komi flax ne na mutanen abin nan. Ai jama'a, duk wannan daɗin kake ji da sauransu, su ma mutane sun sai da suke canna da preserving abubuwansu in natural and abin ga local way. To nan annabi ya yi arwalla da me? Da salkat wata mata wadda ba musulma ba. Kun ji ɗaya. Warabata Sumamata bin Usal. Annabi lokacin da Sumama ya zo yana mushriki, wa huwa mushrikin, annabi ya ɗaure shi ga ginshiƙin masallacin lokacin. Kun gane ko? Bisariyatin, da ginshiki, min sawaril masjid, cikin ginshiƙan masallacin Annabi. Kun ga in ko najasa ne, annabi bai ɗaure shi, bai sa ɗaure shi a masallaci wanda fi kowane tsarki da daraja bayan Ka'aba. Kun ji dalili na biyu? Wa akala min shatin lati ahadatha lahu yahudiyatun min Khaybar. Hujjoji ne yake takawa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abin ga naman da ba yahudiya wadda ta sa mashi guba. Kun gane ko? Da ta bashi abin nan a cinya na Na akuya ba Yahudiya Khaibar. Kun ga annabi bai ce najasa ba ne. Wa akala min al-jubn al-majlub min bilad nasara. Annabi ya ci daga abin nan jubun, a shine ake ce ma afarari ko mi, abin nan da ake sa ma biredi, butter. Kun gane ko me ake ce mishi da Hausa, jama'a? Butter. Akwai sunan shi da Hausa. Malami, sunan butter abin nan ga nono ake cire shi. Eh, Malam Ibrahim, shine afarari? Eh, to wan cuku, ai cuku wanda an yi processing din shi. Kun gane ko? Malam, kai kamata ka gaya mana wannan. Daka shi? A daka shi ai cike ba wanda ta haihu ba yanzu. To wannan dai butter annabi ya wanda daga ƙasa Nasara aka kawo shi. Kama akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud min hadith Ibn Umar, daga hadith Sayyidina Umar. Wa akala min khubz ash-sha'ir, annabi ya ci abinci na khubzi na sha'ir da aka yi. Wannan sha'ir wani nau'i ne na abinci na abin nan, amma in ka je kamar irin nan for you wannan abin da za ka gani su na yan Lebanon ɗin nan, kun gane ko? Sha'iri ya da an kai na abin nan biredin shi. Wal ihala, da romuwa wadda ake sakawa a sha a ci wannan abin nan biredin. Lamma da ahu ila zalika yahudi, lokacin da Yahudi ya gayyace shi zo ya ci abinci. Yace wa sai a tifi babu aniyatul kuffar, duk wannan bayani zai zo wajen da za a yi magana kayan abincin kafirai. Wa ma salafa min mubasharatil kitabiyati, hakan nan har wa yau muna iya ƙara kawo hujja da magana na cewa ya halatta mutum ya yi mubashara, mu'amala da alkitabiyat, mata waɗanda suke kitabiyat idan mutum ya aure ta. Wal ijma'u ala jawazi mubasharatil musabbiya, mun gane ko, qabla islamiha. Annan a asabi wadda aka kama, mun gane ko, almasbiya nan shine wadda aka kama. Kun ga ya halatta idan aka raba ta cikin ganima aka baka ita, ko da ba musulma ba ce, ya halatta ka sadu da ita, ko ba haka ba? Wata halilu ta'am ahlil kitabi wa nisa'ihim bi ayatil ma'ida, ita ce wacce da muka karanta, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa hiya akhiru ma nazala. Kuma wannan aya ita ce ƙarshen abin da ya sauka. Akwai jumhur na malamai sun tafi akan cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, cewa ita ce akhir ma nazala. Wai Allah, me yake nufi da shine ƙarshen abin da ya sauka? Me yake nufi da haka? Eh, don haka babu wani Qur'an da ya zo ya nashinta. Yanzu babu ma ihtimali na abin inda ita ce ƙarshe. To don haka Qur'ani ya gama sauka. Wannan shine hukuncin da annabi ya mutu akai sallallahu alaihi wasallam, cewa ya halatta a ci abincin waɗanda ba Ahlul kitabi, ya halatta a auri Ahlul kitabi, kun gane, a yi mubashara da su. Don haka duka dai a je a dawo yana son nuna ma cewa ba najasa ba. Wa id'amuhu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu lil wabdi min al kuffar min duni ghasl al aniya. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da kafirai kuma suka tashi ba a wanke wannan makai ba. Wala amara bihi, bai yi umarni ya ce a wanke ba. Kun gani ko? Shi kuma kare ma annabi ya ce idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ulahunna aw akhiruhunna. Kun gane ko? Biturabi. Annabi bai ce haka ba. Walam yunqal, ba a ruwaito ba, tawaqqi rutubatil kuffar an salaf, cewa magabatanmu suna hankali, kun gane ko, suna sa ido, suna ɗaukan mataki game da abincin kafirai, salafus salih, magabata na kirki. Malam ce walau tawaqquha la sha'a, da wannan ya faru tsakanin magabata da an ji labari. Babu wani magabaci wanda an ji cewa idan wani mushriki ahal kitabi yayi amfani da kwano ya ce yana abin nan nashi a Baya abin da sai ya wanke shi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan duka dai hujjoji ne na nuna mana cewa wannan hadisi da Sayyidina Huzaifa ibn Yaman da Sayyidina Abu Huraira, ruwaya na Abu Huraira, cewa da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna halin janaba, suka kauce, suka buɗe, suka je sai da suka yi wanka suka dawo, Annabi ya gaya musu cewa ai mumini baya najasa. Haka nan to wannan maganar da Annabi ya faɗa, musulmi baya zama najasa, sai mazhabin zahiriya da mazhabin Zaidiyya suka ce in Annabi ya faɗi wannan kalma, yana nufin kenan mafhumul mukhalafa, the other way round. Dan shine in da babu fa'idar wannan magana ba Annabi ba zai kawo ta ba. Ita ce wace magana? Cewa ma'ana kenan wanda ba musulmi ba najasa ne. Malamai suka ce a wannan mafhum ɗin da kuka yi amfani da shi, fala ibrata lahu, ba abin ba a kula da shi. Saboda me? Hujjan mu shine Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Qur'ani cewa abincin su halal ne gare mu, matan su Ahlul kitabi halal ne gare mu. Sannan a tarihi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam irin da ya zaunar da kafirai a masallaci, mun ji da Annabi ya ci abincin su, mun ji da Annabi ya ba su abincin su, da suka ci abinci ba a ce Annabi ya ce a wanke ba. Sannan cikin magabata ba a taɓa samu magana ko ɗaya ba wadda aka wannan abu ya faru. Wannan yana nuna maka cewa a'a, abin da ku kuka fahimta ahlul zahir ba haka yake ba. Mafhum? Mun gane ko jama'a ko? To Allah ya sa mu dace. Ina ganin ya kamata mu dakata tunda kun zaɓi a karanta karatun nan kalma kalma. Eh, kun gane ko jama'a ko? Eh, Allah ya sa mu dace. Na bismillah wa alaikum salam. Eh, za mu riƙa mi? Dilalatul iktiran. Eh, dilalatul iktiran ko ta kasan ba ta da ƙarfi. Ka gane ko? Ai can baya kaga ya nuna mana cewa dilalatul iktiran ba ta da ƙarfi idan an haɗa abu, kuma ainihin ma ita dilalatul iktiran, na'am. Ta a inda aka zo kamar tana amfani musamman wajen atafi, in aka goya wani abu da wani abu. Amma ainihin in ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce innal muslima la yanjusu ba, lakinnal kafira. Kun gane? San bai magana kafiri ba, kawai abin da ya faɗa. Kun gane ko? Al muslima la yanjus, musulmi baya zama najasa. Kun gane? Dan shi ne inda cikin maraunin mafhumul mukhalafa yake, ba ko da yaushe za a fitar da magana ka ba a ce ka ce kaza. Kun gane ko? In ka ce yanzu ni ai ɗabi'ata ko da yaushe sa fararen kaya. Kun gane ko? Shin ana iya hidda magana ka wanda kake magana da shi yanzu ya ce ka ce shi bai sa fararen kaya? Kun gane? Don haka ba dalalatul iktiran ne ba. Allah ya sa mu dace. Akwai tambaya? Ta eh, wa alaikum salam. Face mask? Eh.
Zai iya ci kenan.
Ya in Kirsimeti ta zo, mutum zai iya cin abincinsu. Nan abu biyu ne, ba magana cin abincin Kirsimeti daban, magana halaccin cin abincinsu daban. Generally cin abincinsu ya halatta. Kun gane ko? Kuma ku duba cikin rahama Allah, da yanzu muna cikin wahala, musamman irin mu da muke cikin abin nan. In ka zo ƙasashen abin nan, in ka sai ka samu na musulma da ta dafa. Amma cikin rahama Allah, Allah ya sani, la ya'lamu man khalaqa, man khalaqahu al-latif al-khabir. Ya halatta mu. Don haka in dai ka ce ka ga ka samu abinci, yanzu duk mayan hotel ɗin mahi yawa ba musulmai ba ne ke dafa. Da yanzu an addini, dan shi ne addini mai sauƙi ne, da akwai wahala. Shi kuma a wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. To don haka shi cin abincin a ahal kitabi, Yahuda ko Nasara, halat ne. Kuma nan wanda ake magana abinci fa, Abinda ake nufi fa, abinda aka yanka. Kun gane? Dan shine nan yanka zai shigo. Shigo matsala ta abincin Kirsimeti wani issue ne daban. Kun gane ko? Wanda wannan lokacin ba zai ba mu maudu'i na mu yi magana da shi ba, dan magana ce mai tsawo tun daga maganar Abdullahi ibn Abbas da mi da sauransu. Kun gane ko? Ehin, na magana cin abincin Kirsimeti, wannan ake nufi ko mi. Kun gane ko? Ehin. Insha Allah mun samu lokaci za mu yi magana nan, amma dai generally, kun gane ko? Wanda suke ganin shi abincin Kirsimeti bai halatta ba, suna ganin saboda wannan aka yi shi. Don haka yana cikin wa ma uhilla li ghairi bi. An kururuta sunan wani sunan Allah. Kun gane? Wanda suka ga ina halatta shine wanda suka ganin ga abin da Ibn Abbas ya ce, duk da cewa suna ganin hujjatul lahum su ma. Amma dai suna ganin ai abincin nan ba wai an yanke shi don Jesus ba. A'a, dai dan buki ne, kamar in zaka abinci zaka je kasuwa ka so nama. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, ka so nama kai buki. To, Allahu alam. To, sai tambaya. Na'am.
Batun wannan sunaye guda uku.
Na'am.
Na ɗaya kafirci, mushrikanci da kuma ahlul kitab. To, ana za a wannan babin za a yi musu kuɗin goro ne gaba ɗaya, a haɗa su su tafi gaba ɗaya, ko akwai bambanci?
Okay. A nan da ake magana da wani ya ce shin muna da kalmomi guda uku: muna da kafirai generally, muna da Ahlul kitabi, muna da mushriki. Shin a wannan maganar da ake yi ana nihin kafirai ko Ahlul kitabi ko mushriki? Kun gane? Na ji daɗin wannan tambaya don tana alaƙa da wannan tambaya da muke magana. A nan ana nihin duka kafirai, don kaga yana magana al-kuffar, dukkan kafirai. Kun gane? Dan idan an ka ce innal muslima la yanjisu, me kishe shi? Kafiri. Kun gane ko? Inda ma an ce innal muwahhida ko innal mu'mina, sai ka ce kishiyar shi mushriki. To nan kafiri ake nihi generally. Amma in ana maganar yanka wanda ya halatta gare mu, to shi nan shi kuma Ahlul kitabi kawai ake nufi. Don haka nan a wannan context ɗin kafirai ake nufi. Kun gane? Yanzu idan ka je kuna cikin layi ko kuna yawon campaign da kafiri da musulmi ana matsotseniya, in ka dawo gida babu wankan janaba da za ka yi. In gane ko? Allah ya samu dace. To, sai mu tsaya nan ko? To, tambaya ta ƙarshe, na'am. Ko ƙarin bayani, na'am, eh?
Jazakumullahu khair.
Wa alaikum salam.
Na'am. Malam, hadisin Abi Sa'laba wanda yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni.
Na'am. Wanda yake cewa?
Wanda muka karanta. Idan za a yi amfani da kore na Ahlul kitabi sai an wanke su saboda suna yanka alkhinzir.
Na'am.
Sannan suna dafa giya a ciki.
Saboda suna da?
Suna amfani da giya a ciki.
Eh, da alade.
Kuma sai gashi Annabi alaihi salam shi kuma ya ci jubun wanda kuma daga wurin su ne. To shin wannan hadisin yana nuni akan ya halatta koda in su suka dafa ka iya ci, koda suna dafa giyar, tunda muhtamal ne? Ko kuma a'a, kai ne ba za ka yi amfani da koren ba, amma in su suka yi kuma za ka yi amfani da shi?
Masha Allah. Nan mala ya ce, shin ya halatta ko da sun dafa za ka yi amfani da shi ko ba su dafa ba? Ko kuma tun gashi yanzu an ce annabi ya amfani da jubun. Kun gane ko? A wa shi wannan abin nan bota. Na farko dai shi bota ba dafa ta ake ba. Kun gane ko? Processing ne, haka ne? Processing ne, ita ba ta cikin abin ganin dafawa. Amma coming back to magana ka ta in sun dafa. Akwai ƙa'idar da malamai ke cewa wadda da yawa malamai, inda ba Imamu Ahmad ba, kun gane ko? Sun ɗauki wannan ƙa'ida shine al'aslu bara'a. Ka gane ko? Shine ka ɗauki abin da al'aslu shine ya zama yana abu yana da tsarki sai in, ka gane, al'aslu bara'atu dhimma.
Kun gane ko? Yanzu idan ka samu ruwa a cikin abin nan, laifi ne ma ka tambaya yana da kyau ko yanzu ka samu ruwa cikin buta. Kun gane ko? Al'aslu ruwa ga buta ka ga an gama arwalla yana da tsarki. Kun gane ko jama'a ko? Yana da tsarki. To don haka wannan shi wannan ƙa'idar mutum ita zai amfani da ita sai in mukhalafa wannan ta zo. Kun gane ko? Duk da cewa wannan baya cikin usulul Imam Ahmad. Kun gane? Sai in mukhalafa wannan ta zo ta cewa wannan lalle na da abin. Don haka idan ka zo an ka dafa, ɗauke shi al'aslu yana da tsarki. Kun gane ko? Amma idan ta bayyana gare ka cewa wannan abin bai da tsarki, to wannan wani abu ne. Yanzu lokacin da aka zo akwai wani product ko Maltina ce aka kama faɗin giya ne da sauransu. Kun gane? Abinda malamai suka ba ta fatawa, duk da cewa shubuha ce, amma dai sai in mukhalafan wannan ya bayyana gare mu. Kun gane ko? Bara'atu zimma ya ta bayyana, to wannan sai a guje shi. Allah ya sa mu dace. Akwai bayani daga abin nan Manara TV, suka ce za a iya kallon, sai a sa muna wannan a group na Mal Nasir na WhatsApp da sauran media platforms ɗinmu, cewa za a iya kallon karatun Nailul Autar ɗin a Manara TV duk ranar Talata in Allah ya yarda, da misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana. Kun gane ko? Ranar Talata 1 zuwa ƙarfe 2 na rana. Maimaici kuma ƙarfe 10 zuwa 11 na maraice a ranar kenan. Ranar Talata, the same day kenan. Ina Malam Murtala? Okay, the same day za a sa shi sau biyu kenan. To, sai kuma ranar Juma'a misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana. Shi ka wannan lokacin ba ku zaɓa mana lokaci ba. Eh, mun gane, sai dai mata kawai za su kalle shi ko? Eh, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana ranar Juma'a, sai maimaici da misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare in Allah ya yarda. To, ina dai sauran lokuta duka ana iya, kuma kun san lokaci da kuke ganin wani bai samu lokaci, lokacin kuma da yanzu akwai mata, akwai mi, ko ba haka ba? Ana samun Manara TV ne a tauraron ɗan Adam free to air kamar haka. NigComSat ne? NigComSat ga sai ni ba iya karatu wannan abubuwa ba. Eh, ka san abin da baka iya ba kwan maka bashi. Eh, gashi nan dai abin ga is more technical. Na ga dai frequency 12518, symbol rate, gashi nan number za a tura. Eh, wannan ban iya karanta su. Kun gane ko? Sai na ga akwai shi Amos, Amos ne? Ko sannan akwai shi Badr Sat, akwai shi kuma wannan. Don haka ina ganin sai ka tura insha Allah. Fatan Allah ya samu dace. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya kowa. Wannan shine gudunmawar da ya kamata abin nan, kuma muna ƙara tunatarwa.